Gaskiya ni farko da aka yi wannan hukuncin cewa ne na haƙura ma da Najeriya. Na tattara na nawa da zai yi in bar ƙasar, saboda duk wani hope da talaka yake da shi an ruguza shi. Farko malamai za ka ji in suna wa'azi, in an shiga wata akuba ko wani bala'i za su ce a koma ga Allah. Ta yaya za mu koma ga Allah? Mu zaɓi mutanen kirki. To mutane talakawa tun a 2019 da gwamnati ba ta yi musu ba, suka ga bari su zaɓi waɗanda ake tunani su ne mutanen kirki wanda za su zo su gyara mana. Farkon wa'azin malamai za su ce ku zaɓi mutanen kirki in kuna so ƙasa ta gyaru, in kuna so. Ba a bayar ba aka ƙwace, aka ce inconclusive, aka ƙwace. Mutane talaka suka yi haƙuri, suka dawo suka ƙara azumin shekara 4. Ta dawo suka fito kwansu da kwarkwatarsu suke so su canza wannan gwamnatin da suke tunanin ta zalunce su ko tana zalunta su. Still mutanen nan suka iya haƙura, yanzu suka dawo suka karɓe mulkin nan misali suka karɓa. To ya kake tunanin mutane za su yi? Siyasa mun shige ta ne ba don mu ba. Ina so kai wa wasu musamman mawaƙa tambayoyi irin su Rarara. Shin dan ma me suke siyasa? Sun shiga siyasa ne domin mutane ko kuma sun shiga siyasa ne domin kansu? Ma'ana
Amma kamar idan muka dubi shi ɓangaren jam'iyyar APC da ma mawaƙi misali Rarara, duka bayanansu shine cewa su sun san cewa su ne suka ci zaɓen gwamnan jihar Kano, ku mutanen NNPP kuka yi musu cushe, kuka ɗura musu ƙuri'a ta harambe, ya kasance an ayyana ku a matsayin waɗanda kuka yi nasara. Yanzu kuma kotu ta zo ta ce ga gaskiya. Me yasa ku ba za ku ma baiwa gwamna shawara ya rungumi wannan kaddara ba kamar yadda
Ina tabbatar ko gobe za a sake zaɓe, NNPP za ta ci Kano. Abba Gida Gida zai ci Kano. Zan iya sadaukar da raina akan wannan in betting da shi, kamar yadda Hajiya Naja ta faɗa. Za ka ji tun kafin fara zaɓen sun yi furuci suka ce in dai aka dangwala musu ƙuri'a guda ɗaya ma ta ishe su. So saboda haka ba cin zaɓen ne a gabansu ba, suna da plan na ta yaya za su yi rikici ma a gurin zaɓen, ya zamanto an tashi zaɓen. In wannan bai yiwu ba, ta yaya za su hana a ƙirga? In wannan bai, haka na gaya ma suna daga plan A har plan D.
Ka yi waƙa daban-daban domin ci gaban ita tafiyar ta Abba Gida Gida. To yanzu da aka kotu ta ayyana cewa wannan zaɓe an rusa shi kuma ma an miƙa nasara ga Dr. Gawuna. Za ku ci gaba da fafutuka a harkar waƙa ko dai abin ya fi ƙarfin ku?
Abu bai fi ƙarfinmu ba, duk da suna ganin ya fi ƙarfinmu. Kuma mun yi waƙoƙi, in za ka tuna akwai wata waƙa da na yi na ce Allah ga Abba nan, gwamna muke so ya yi. Masu shirin ƙulla sharrikansu ba ka bar su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba. Wannan addu'a ce kuma muna tabbatar muku za ta tabbata insha Allah. Kaga sanda na yi waƙan nan duk ba a zo wannan gurin ba, amma na yi dogon tunani.
A ci gaba da kawo muku martani daga ɓangarori daban-daban tun bayan da aka samu hukuncin kotun sauraren ƙararraki a jihar Kano a zaɓen gwamna kenan. A yau muna tare da mawaƙi Ali Isa Jita, wanda yana ɗaya daga cikin mawaƙa da suka kai goro suka kai mari wuraren ganin jam'iyyar NNPP mai mulki a wannan jiha ta Kano ta yi nasara. Ali Jita, barka da shigowa wannan tattaunawa ta DW Hausa.
Zaradin, ina godiya ƙwarai da damar nan.
Me za ka ce ne dangane da shi hukuncin kotun sauraron ƙararraki na jihar Kano?
To alhamdulillah, ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya sa na ce haka saboda duk wani mai hankali musamman wanda yake Kano, aka yi zaɓen nan da shi, an san irin gwagwarmaya da aka yi tun kafin lokacin zaɓe, da a lokacin da ake zaɓen, da bayan zaɓen, da bayan kafin a faɗi zaɓen, irin wahalhalu da fargaba da tashin hankali da mutane suka ciki, suka shiga kafin a yi, kafin ma a faɗi sakamakon zaɓen. So kuma lokaci ɗaya a zo a ce an ƙwace wannan mulki. So ba ƙaramin tashin hankali mutane suka shiga ba, musamman ranar da aka faɗa kusan gidaje kaso 80 a Kano. Wallahi wasu ba su samu sun yi bacci ba, wasu sun shiga cikin ɗimuwa, dattijai, yara ƙanana, mata da maza. So kaga abu bai yi wa kowa daɗi ba. Amma dai alhamdulillahi Muna kyautata zaton insha Allahu an ɗaukaka ƙarar, abubuwa za su daidaita.
An jiyo gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana cewa zai tafi kotun koli. To amma kuma abin da waɗansu suke gani a jihar Kano shine idan har domin Kano ake yi, me yasa shi gwamna ba zai haƙura ba tun daga kotu ta ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne a halastaccen gwamna, me yasa ba zai miƙa masa wannan ragama ta mulkin jihar Kano ba kawai don a ɗora?
In za ka ji abin da ya ce, ba ma ta kan shi yake ba, yana tausayawa al'ummar jihar Kano. Kuma kamar yadda na gaya ma, irin gwagwarmaya da aka yi kafin zaɓen nan, dukkanmu mun sani, mun san irin badakala da aka yi tun ba wannan zaɓen ba, tun zaɓen 2019. Ta yaya mutanen nan suka shiga? Ma'ana zan iya cewa wasu yawancinmu ma ba 'yan siyasa ba ne kuma ba 'yan Kwankwasiyya ba ne. Musamman ni, mu 'yan ainihin kishin jihar Kano ne. Muna duba mu ga menene zai fi wa jihar Kano a'ala, menene zai fi mata alkhairi. In ka duba shekaru 8 da wancan gwamnati ta yi, musamman ta Ganduje, mutanen Kano sun sha wahala. Saboda haka ba sa buƙatar wani abu da ya haɗa da Ganduje ya dawo Kano. Saboda mu muka san halin da muka shiga, mu muka ga bala'in da muka gani, kuma mun san irin abubuwa da suka yi a 2019 suka zo mulki. A 2022 ɗin nan, zaɓen da ya gabata 2023 ɗin nan, shi ma sun yi plan. Ni ina da masaniya cewa tun daga plan A, B har C sun yi. Duk wayannan abubuwan da ka gani ana yi yanzu, wallahi yana cikin plan ɗinsu. So mutane ne da tun farko dama sun shirya, sun san ba su ci zaɓe ba, sun san mutane yawanci suna Abba Gida Gida ko Kwankwasiyya. To saboda haka first plan ɗinsu, za ka ji tun kafin fara zaɓen sun yi furuci, suka ce in dai aka dangwala musu ƙuri'a guda ɗaya ma ta ishe su. So saboda haka ba cin zaɓen ne a gabansu ba, suna da plan na ta yaya za su yi rikici ma a gurin zaɓen. Ya zamanto an tashi zaɓen. In wannan bai yiwu ba, ta yaya za su hana a ƙirga? In wannan bai, haka na gaya ma, suna daga plan A har plan D. Har zuwa kotun ƙarshe. Ina tabbatar maka suna da plan. Duk wannan abun kamar rubutu ne, kamar fim ne. Saboda shi mai gaskiya kullum gaskiyar shi yake dubawa, yana tunanin kowa ma haka yake. So su da suka san sun san abin da suka shirya, kuma suka san mutane ba su suke yi ba, akasarin mutane. To saboda haka suna da plan, ba wai direct ga Allah suke nema ba, a'a, in har ga Allah suke nema, sun dogara ga Allah, ina kyautata zaton sun san mutane ba su zaɓe su ba. Sai su fito su yi godiya da iya mutanen da suka samu, kuma su yi wa shi wanda ya ci murna, kuma su sa Kanan a gaba domin a tabbatar Kanan ta ci gaba. Duk abin da na gaya ma muke nema, siyasa mun shige ta ne ba don mu ba. Ina so kai wa wasu musamman mawaƙa tambayoyi irin su Rarara. Shin dan ma me suke siyasa? Sun shiga siyasa ne domin mutane ko kuma sun shiga siyasa ne domin kansu? Ma'ana domin
Amma kamar idan muka dubi shi ɓangaren jam'iyyar APC da ma mawaƙi misali Rarara, duka bayanansu shine cewa su sun san cewa su ne suka ci zaɓen gwamnan jihar Kano, ku mutanen NNPP kuka yi musu cushe, kuka ɗura musu ƙuri'a ta harambe, ya kasance an ayyana ku a matsayin waɗanda kuka yi nasara. Yanzu kuma kotu ta zo ta ce ga gaskiya. Me yasa ku ba za ku ma baiwa gwamna shawara ya rungumi wannan ƙaddara ba kamar yadda Dr.
Wallahi ina tabbatar ko gobe za a sake zaɓe, NNPP za ta ci Kano.
Gawuna ya ce?
Abba Gida Gida zai ci Kano. Zan iya sadaukar da raina akan wannan in betting da shi, kamar yadda Hajiya Naja ta faɗa. Wallahi mutanen Kano su sun sani, mu mun sani, kan mu gaya kanmu ƙarya. Magana ce ta mutane suna ta Allah Allah a gabakinsu kamar mutanen kirki ko kuma sun san Allah. Amma a zahirance a ayyukan da suke yi sai kaga kamar mutane ba musulmai ba ne. Kamar yadda na gaya ma, ya kamata a yi siyasa domin Allah, a yi ta domin mutane, musamman talakawa na jihar Kano. Sun sani mutanen nan talakawa ga wanda suka zaɓa. So da za su haƙura, ina ga da zai fi mana alkhairi ga baki ɗayanmu. So amma ba wannan ne a gabansu ba, mulkin ne ake yin shi ta do or die, in ji Bature. Ta ƙarfi da yaji ake so a ƙwaci mulkin. Kaga gaskiya ni farko da aka yi wannan hukuncin cewa ne na haƙura ma da Najeriya. Na tattara nawa ina da zai yi in bar ƙasar, saboda duk wani hope da talaka yake da shi an ruguza shi. Farko malamai za ka ji in suna wa'azi, in an shiga wata akuba ko wani bala'i za su ce a koma ga Allah. Ta yaya za mu koma ga Allah? Mu zaɓi mutanen kirki. To mutane talakawa tun a 2019 Da gwamnati ba ta yi musu ba, suka ga bari su zaɓi waɗanda ake tunani su ne mutanen kirki wanda za su zo su gyara mana. Farkon wa'azin malamai za su ce ku zaɓi mutanen kirki in kuna so ƙasa ta gyaru, in kuna so. Ba a bayar ba aka ƙwace, aka ce inconclusive, aka ƙwace. Mutane talaka suka yi haƙuri, suka dawo suka ƙara azumin shekara 4. Ta dawo suka fito kwansu da kwarkwatarsu, suke so su canza wannan gwamnatin da suke tunanin ta zalunce su ko tana zalunta su. Still mutanen nan suka iya haƙura, yanzu suka dawo suka karɓe mulkin nan misali, suka karɓa. To ya kake tunanin mutane za su yi? Sun yi waccan shekara 8 su zo su ƙara wannan. Kaga ba da talaka ba shi da wani hope, dama iya makamin talaka shine zaɓe. To shi kan
Amma babban wannan fatan Ali Jita da kake magana shine wasu 'yan APC suna cewa Gwamna Abba yana INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe da ƙuri'u sama da miliyan 1 da wani abu. To shine suke cewa to a cikin kamar kwana ma 100 da ya yi a mulki ya ruguza wuraren mutum 200,000 da wani abu ta hanyar wannan rushe-rushen shaguna da rushe-rushen abubuwa ɗin da ya. Wataƙila kuma wasu suna cewa dalilin ma da ya sa kenan da kotu ta rusa zaɓensa wasu Kanawa suka hau kan tituna suna murna kamar su zuba ruwa ƙasa su sha. Kaga kenan kamar wani zai ce akwai masu son hakan kenan.
Kamar yadda na gaya ma, mutanen nan suna da plan. Kaga tun kafin a faɗi wannan zaɓen ranar sun biya mutane daga local government 45 huɗu da suka zo ta ko'ina motoci tun kafin ana gobe shari'a. Kaga kenan sun san cewa su za a ba. Tun kafin a faɗi sakamako, tun da sakamakon an yi shi online ne ta Zoom. To mutanensu suna can suna tsalle a gari suna celebrating. Kaga kenan su sun san hukuncin ma da za a yanke. Kuma kamar yadda na gaya ma, ina da masaniya da yawa ba su sani ba. Dukkansu sun zana abun kamar wasan kwaikwayo. Suna da plan na menene za su yi nan gaba bayan. Wato suna da tunani, sun yi hange cewa wannan abun ba za a zaɓe su ba, to ta yaya za su yi? Mu yi kaza. Su kuma mutanen NNPP yawancinsu duk an shagala a'a da overwhelm cewa ana yin Abba Gida Gida, kowa zai zaɓa. To yanzu gaskiya kaɗai ba ka tsaya da ita ba. Sai ka bi ta hanyoyi da za ka kare gaskiyar, inda a gwamnatin Abba aka yi sakaci kenan. Kuma kamar yadda ka faɗa, rushe-rushe da aka yi, ni ɗan Kano ne na gaya ma. Kusan ba zan ce ni completely ɗan siyasa ba ne, kuma ɗan siyasa ne tunda mahaifina siyasa ce ta haife ni. Babana ɗan NEPU ne, mun saba gwagwarmaya, ya saba gwagwarmaya, ya nuna mana, ya koya mana. Ya ce duk yanda za ka yi siyasa, ka yi ƙoƙari ka bi mutumin arziki ko ba ka samu ko sisi ba. So shi ɗan NEPU ne, ya bi Aminu Kano. Ƙarshe ma ni sunan Sani Bakin Zuwa, ran da ya ci zaɓe rana aka haife ni, shi sa aka sa min Ali Sabo Bakin Zuwa. To saboda haka siyasa ce ta haife ni, kuma ina so mu yi siyasa mai tsafta, kuma nan gaba ma muna so mu kawo canji, mu shiga siyasar mu ga ta yaya za mu taimaki mutane. So kamar yadda na gaya ma, an yi kuskure a gwamnatin Abba Gida Gidan. Da farko yanda aka zo aka fara rugurguza gidajen mutane da sauransu da shaguna, kuma waɗannan mutane da kake gani duk kusan masoya ne na Abba Gida Gida. Ni ina da shaida wasu abokanai na ne an rusa musu guri kuma ba kan tsari da doka ba. Wannan kuskure ne da gwamnati ta yi wanda inda za mu samu mu ba su shawara tun farko da ba a yi wannan ba. So amma wannan ba zai sa wai a ce an ƙwace mulki ba, don tun kafin wannan sun riga sun shigar da ƙara. Kamar yadda na gaya ma, suna da plans ɗinsu, za mu yi kaza. Dama a gurin zaɓen tun daga gurin INEC aka yi plan cewa wataƙila wannan stamp ɗin da ake magana yanzu kar a yi stamping ɗin shi. Saboda a lokacin INEC sun san tabbatar cewa in suka ƙwace zaɓen nan a lokacin nan, to Kano ba za a zauna lafiya ba. So me plan na biyu? Kar ku sa hannu, mu kuma za mu je kotu mu kama su da wannan. So duk wannan tunanin ba zai zo wa mutanen Kwankwasiyya ko NNPP ba, sai yanzu duk ake tunanin ai wannan duk shiri ne. An shiri da INEC, an shiri da kotu, kotu ma ta gaba suna nan suna shiri, sai dai kuma suna shirin su ne, shirin Allah ya fi. Suna tabbatar ba zai sa wai don rushe-rushe mutane su ƙi Abba ba, saboda duk mai kishin Kano ya san wannan gwamnatin ta fi ta baya.
To yanzu
Ko iya yanzu kwana 100n da aka yi muna gani a ƙasa, da dai akwai 'yan kurakurai da ba za ka hana ba, da ba za ka rasa ba, amma dai gwanda wannan da waccan.
To dama abin da wasu za su zo su ji tunda kana cewa kamar ita kanta a gwamnatin Abba akwai kurakurai da aka yi wanda kai a ganin ka bai kamata kotu ma ta yi amfani da su har a karɓe wannan zaɓe ba. Amma kuma abin da wasu suke magana shine to me idan haka ne, tun daga shi Injiniya Abba Kabir Yusuf an zarge shi da ya rusa mutane Ga kuma yanzu kotu ta kawo Dr. Gawuna, me yasa ba za ku rungumi Dr. Gawunan ba domin shi ya zo ya gyara abubuwan da aka yi?
Kamar yadda na gaya ma, ni ɗan Kano ne kuma mai kishin Kano. In kuma mai son gaskiya. Dukkanmu mun san mutanen Kano ga wanda suke so. Saboda haka ko da yanzu gwamna Gawuna zai zo, abin da muke tsoro gaba, in dai bara a ban mutane su zaɓi abin da suke so ba kuma a tabbatar musu. So kaga ba a tabbatar da adalci ba, an ɗora gwamnati ne akan zalunci, wanda mun kuma ba ma tare da zalunci. In kuma haka Allah ya tabbatar da, saboda kullum muna addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ya zaɓa wa Kano mafi alkhairi. Kuma shi Gawunan nan ba mu san halin shi ba. Duk wannan rigimar da ka gani ana yi a Kano ta NNPP da waye, tsakanin Ganduje ne da Kwankwaso. In baƙin jini ne, Ganduje shi ya jawo Gawuna. In farin jini ne, Kwankwaso shi ya jawo Abba. Wataƙila da za a zo a haɗa su tsakanin Abba da Gawuna, sai ka ga wataƙila masoyan nasu daidai da daidai ne, sanda shi Gawuna mutum ne mai mu'amala ƙwarai da gaske, amma shi ma yana da nashi kurakuran da aka yi a baya, musamman a zaɓen 2019 an kama shi da laifuffuka, musamman nan sata akwati da sauransu. To saboda haka in kai ɗan Kano ne kuma mai kishin Kano, ko ba ɗan siyasa ba ne, kullum kana auna wa'innan abubuwa, kana auna su kaga wannan waye ne mutumin kirki, wane ne kuma mai taimakon mutane talakawa direct. Wallahi yana tabbatar maka shekara 8 muka yi a Kano, gyaran titi a zo a toshe rami lokacin gwamnatin Ganduje, wallahi ba a yi. Ba wani abu na ci gaba da ya rage ake mana a Kano. Mutanen Kano muka shiga bala'i, muka shiga tashin hankali. To saboda haka idan mu ya rufe, kawai muna so a kawo mana da gwamnatin Ganduje. Duk wani
Amma wasu suna cewa irin wannan soyayya ɗin da ake ido a rufe, wasu suna cewa a Najeriya an yi ta a baya kuma daga baya masoya suka koma kuma suna ƙorafi a wani ƙarni. Shin ku da kuka ci gaba da wato goyon bayan Abba Gida Gida, ba ku da fargabar kada misali a gaban maɗin kotu ta dawo muku da kujerarku kuma a zo a samu matsala tsakaninku da gwamnatin ta NNPP?
Mu in dai za a yi wa talakawa aiki, mu ga tituna a gari, mu ga fitilu da daddare suna haske, mu ga asibitocinmu suna aiki, talaka zai je a bashi magani kyauta, a kula da masu haihuwa. To wallahi mu shine burinmu, saboda kullum muna cikin mutane, mun san ƙorafe-ƙorafensu. Na buɗe ma text message ɗina, za ka ga mutane ne mabukata kullum ta WhatsApp, wannan taimakon matar shi kaza, wannan an yi kaza, wannan. To in gwamnati ta ɗauke maka duk wannan nauyi, an ilmantar da matasa, an ba su skills, sana'o'i sun koya, to mu wannan shine burinmu. In dai gwamnati za ta yi wannan, mu ta biya mu, ko ba mu samu ko sisi ba. Sai na gaya ma muna siyasa ne domin mutane, domin mutane su samu ci gaba. Muna da sana'o'inmu da muke, ba siyasa kaɗai muka dogara da ita ba kamar sauran. To saboda haka in ma muna ma kyautata zaton ai ita Juma'ar da za ta yi kyau, Bahaushe ya ce tun ran Alhamis za ka gane ta. To wannan gwamnati shekara a kwana 100, wallahi mun ga abubuwa da za mu iya cewa a shekara huɗun wancan ba su yi su ba, musamman gyaran asibitoci da sauransu. Akwai dai 'yan abubuwa da muke gani a gari irin su bola da matasa da suka cika titi da almajirai da bara. Duk wannan mun san in lokaci yayi da za a zo ta kansu. Insha
To a matsayinku na mawaƙa, a lokacin yaƙin neman zaɓe ku mawaƙa kun ba da gudunmawa sosai, ka yi waƙa daban-daban domin ci gaban ita tafiyar ta Abba Gida Gida. To yanzu da aka kotu ta ayyana cewa wannan zaɓe an rusa shi kuma ma an miƙa nasara ga Dr. Gawuna, za ku ci gaba da fafutuka a harkar waƙa ko dai abin ya fi ƙarfinku?
Abu bai fi ƙarfinmu ba, duk da suna ganin ya fi ƙarfinmu. Kuma mun yi waƙoƙi, in za ka tuna akwai wata waƙa da na yi na ce, Allah ga Abba nan, gwamna muke so ya yi. Masu shirin ƙulla sharrikansu ba ka ba su ba. Kano ba wani wanda zai yi gwamna ba Abba ba. Wannan addu'a ce kuma muna tabbatar muku za ta tabbata insha Allah. Kaga sanda na yi waƙan nan duk ba a zo wannan gurin ba, amma na yi dogon tunani. Na san shi wanda yake son abunka wanda ba nashi ba, shi ya fi ka tunani da hangen nesa. Kamar yadda na gaya ma, sun yi tsare-tsare na duk yanda za su yi su karɓi mulkin nan. So amma mu abun Allah muka dogara. In Allah ya ce wannan abun ba rabon Abba ba ne, ko kuma Gawunan ne zai zo ya zame wa mutanen Kano alkhairi, to Allah ya tabbatar. In kuma ba alkhairi ba ne, kuma wannan abun da suke yi ba kan gaskiya suke ba, to Allah ya ƙwace mishi kamar yadda aka ƙwace mana gwamnati a Kano, ya dawo da mutanen Kano wanda suka zaɓa halattaccen gwamnan Kano Abba Kabir, insha Allah.
Ka yi magana ka ce kamar akwai wasu wani tsari ne da ita jam'iyyar APC ta yi tunani tun a lokacin zaɓe, kana zargin in dai an sun ci, in dai an zangula musu ƙuri'a ɗaya shikenan sun san yadda za su yi su yi murɗa-murɗa su ci zaɓe. Wani ɗan siyasa zai ce to ai kamar duk yadda ake cewa ku 'yan Kwankwasiyya kun iya siyasa, kun san yadda za ku ci zaɓe, kamar yadda ma wani ɗan siyasa ya faɗi a nan DCL cewa wannan ya nuna cewa ku Kwankwasawa ba ku da kowa a Kano, kawai magana kuke ta fatar baki.
Ina gaya maka shi mai gaskiya kullum we are overwhelmed cewa mutane kowa ya sani ana Kwankwasiyya, ana Abba Gida Gida. Misali a zaɓen shugaban ƙasa kaga irin ƙuri'u da NNPP Kwankwaso ya samu. Su kuma waɗanda ma kamar mu a sama lokacin ba mu yi NNPP ba, mun yi Atiku ne. To daga aka zo zaɓen gwamna kuma duka da waɗanda suka yi PDP ɗin da NPP suka haɗu suka yi Abba Gida Gida. To ka lissafa mun ƙuri'a nawa aka samu. A haka ma muna kyautata zaton an rage ƙuri'u. Don ba abun da ba su yi ba. Kamar yadda na gaya ma, sun san ba za su ci mulkin nan ba, amma ba su dogara da Allah cewa in ba su ci mulkin nan ba Allah ne mai bayarwa, shi yake ba da mulki, shi yake hanawa. Saboda haka sun yi tsare-tsaren plan ɗinsu. In fa wurin dangwalan nan ba a dangwala mana sosai ba, to INEC muna so kaza kaza a wurin abin kar ta sa hannu. Saboda haka in ai lokacin su ne da gwamnati, to duk tsare-tsaren da za su yi da INEC da sauransu duk sun yi abin da suka yi. Wani yana tabbatar mun a cikinsu suna da plan har ji har ƙarshen wannan ƙarar duk sun yi plan in an je kaza ga abin da za mu yi. Su kuma mutanen Kwankwasiyya kamar yadda na gaya ma masu suna ganin suke da gaskiya, suke da jama'a. Ko wannan shari'ar da ka gani ana ta ishin ishin cewa gwamnatin NNPP ba ta ɗauke ta da muhimmanci ba, ba a zuwa ba a ƙara. To sun ɗauka gaskiyarsu kaɗai za ta ishe su. So a ƙasar nan ya zamanto gaskiyarka kaɗai ba ta yi ma. Kamar yadda ake cewa in kun zaɓa sai kun raka, lokacin da muke zaɓar Buhari ya ce ku raka a ƙirga ku jajirce, har kwana muka yi a ofishin INEC. To ina kyautata zaton ma a hakkin mutane bare ba su ba in dai ya tabbata cewa zalunci aka yi aka ƙwaci wannan. Akwai bayin Allah da suka sha wahala ba su yi bacci ba kusan kwana 2 3 akan wannan harkar zaɓe. To in ya zamto cewa kuma wannan abin ya tabbata an yi zalunci, to gaba ɗaya ina gaya ma kaso 50 na mutanen jihar Kano za su daina zaɓe. Don ba mu ga amfanin shi ba.
To menene saƙonka na ƙarshe ga kowa da kowa a jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe sai mu fatan zaman lafiya. Kamar yadda muka yi haƙuri a 2019 aka karɓa mulkin nan ana tunanin za a yi tashin hankali. Kowa ya koma gida aka koma. Wannan ma da ya zo aka yi kwana biyun kana ai ana yi aka ce an sa kafiyu na kwana 2. Dama duk sun tsara tun kafin zaɓen muka ga sojoji sun shigo gari kuma aka ce za a yi a Zoom. Tun daga nan duk wani mai hankali ya san akwai wani abu da aka tanada na rashin gaskiya. Saboda haka aka fita aka sa kafiyu. Mutane suna fama da talauci, wani kwana 2 bai fita ba, kana buɗe gari neman abin da zai ci zai so. Saboda haka kan mu tashi hankalinmu, mu Allah zai mana yaƙin, mu dogara komai ga Allah, kowa ya haƙuri. In wannan abu ya tabbata alhamdulillah. In ya zamanto mutanen nan sun ƙwace mulkin nan, na ƙara ba wa mutane haƙuri, ƙara komawa ga Allah, a yi ta roƙo, a yi ta addu'o'i. In Allah ya yarda za mu samu sauƙi a jihar Kano da ikon Allah. Saboda haka saƙona na ƙarshe shine a zauna lafiya da mulki ko babu mulki, duk wanda Allah ya bawa mun san haka ya tsara, mu zo mu mara mai baya domin a ciyar da jihar Kano gaba.
Mawaƙi Ali Isa Jita, DCL Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu. Za kuma mu zuba ido mu ga yadda za ta kasance tsakanin ku 'yan Kwankwasiyya da kuma 'yan Gawuna ko Gandujiya a kotu.
Za ka gayyato min Rarara ai mu tattauna da shi kai tsaye, akwai tambayoyi da nake so ne mai musamman a kan wannan faɗakala da ake ciki.
To za mu dakaci nasara ta kotu ta gaba wadda za ta faɗa ko dai hannunku ko hannun su Rarara ɗin, daga nan sai a zo a baje ta a faifai tsakaninku, mu ji wanda yake da wato bayanin da zai yi wa jama'a gamsashe.
Na gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.